Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Sannunku da jimirin bibiyata a dukkan littattafan da nake kawo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To a yau ma dai ga da wani labari na nishaɗi da aka zuba cakwakiya a cikinsa. Littafi ne mai ɓangarori guda uku da aka dunkule su cikin kundi ɗaya aka tashi littafin. Kuma kowanne yana wane wannan? Sunan littafin namu Cakwakiya na Amira Adam. Na san da yawan kun san alƙalaminta da yana ta ƙware wurin ba da nishaɗi. Wannan littafi zai nishaɗantar, ya faɗakar kuma za a dara. Don haka, ku karkaɗe kunnuwanku ku biyo ni ku sha labari. Na san da yawan ku sai cikin ku ya ƙulle saboda dariya. Don haka har masu hawan jini na ce su matso kusa domin jin abin da zai sauka musu da shi nan take. Kada ku manta, ni ce da sabuwar makaranciyar taku, Fatima Umar Kas, wadda aka fi sani da Hilfat, wasu kuma sun fi sani na da Mumin Mihal. Mu je zuwa. Cakwakiya kashi na farko, Bismillahirrahmanirrahim. Manyan motoci na jere sun yi jerin gwano kala-kala. Idan ka kare musu kallo, kusan kalolin motar launi biyu ne. Akwai launin farare da kuma baƙaƙe. Abokanan ango ne tsetse, kusan kowanne yana jiran 'yan matan da ya sauke domin ya mayar da su gida. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci suna cikin farin cikin ta abokinsu murnar auren shi. Gidan babba ne amma flat ne cike yake da kayan more rayuwa. Ya sha ƙyalƙyali da hasken ƙwallon lantarki. Kana ƙarewa gidan kallo za ka fahimci dukiya ta samu kwanciya wurin. Duba da irin ɗimbin dukiyar da aka narka a ciki.
To Zara, kin ga dai kin sami gida irin wadda kowace ƴa mace take fata. Ki yi biyayya ga mijinki ku zauna lafiya. Shi zaman aure ɗan haƙuri ne. Yi na yi bari na bari.
Wata dattijuwa ce da take kusa da amarya Zara take yi mata nasiha zaman aure. ‘Yan matan da ke tsaitsaye sai kalle-kalle suke yi, kowace tana ayyana ina ma gidanta ne. Matan auren cikinsu mafi yawa suna raya Allah ya hore wa mazajensu su ma a dankara musu kamar sa. Wasu daga cikin iyaye kuma na fatan su ma Allah ya bawa nasu 'ya'yan irin wannan gida. Zara bata furta komai ba kasancewa kanta na cikin mayafi. Har mutanen da suke cikin gidan suka watse sakamakon abokanan ango sai zubga hon suke yi. Ɗakin Zara ya rage daga ita sai ƙawayenta uku. A hankali ta zame mayafinta tana ƙarewa ɗakin kallo. Amma kana ƙarewa fuskar ta kallo zaka fahimci akwai ɓacin rai a tattare da ita. Lubna da ke gefe ta ce, "Zara, ya dai? Na ga har yanzu baki da walwala. Ko da kan maganar nan ne?" Dogon sake Zara ta yi ta furta, "Lubna, an yi min adalci kenan? A ce daren farko na wai za a kawo min wata 'yar zaman ɗaki?" Aisha ta taɓe baki tana faɗin, "Ni fa ban ga abin damuwa ba. Kuna ɗakin ku tana nata. Kuma mutumin nan yana tsananin ƙaunarki. Ki dangwala arziki, ki bar arziki a mazauninsa." Sadiya ta yi gajeren tsaki tana cewa, "Wallahi Zara abin haushi gare ki. Ba kya cin uwar yarinya? Idan ta ji wuya, ai da kafa ta za ta gudu. Ki zauna wata ƙanƙanuwar yarinya ta ɓata miki farin cikin ki? Ki zo ki bi babu ko?" Nan take ƙawayen Zara suka ci gaba da bata shawarwari na kyau da kuma na banza. Lokaci ɗaya ta ware tana farin ciki domin ta fahimci abin da suke ɗora ta kai. Ba jima ba ango ya ƙaraso shi da abokanansa, fitowa ya daga motar abokinsa Sani. Bayan motar ya buɗe, Walda na zaune tana ‘yan kalle-kalle, tana gani ya buɗe mata ta yi masa murmushi. Hannunta ya kama ya ce, "Fito mun zo gida." Wani abokinsa Yunusa da ke gefe ya ce, "Mutumina, baka so cin amarci ba. Haka kawai ranar aurenka ka ɗauko yarinya? Ya ko cikin ka ce, ai ka kai ta jiya." Khalid ango yayi dariya ya ce, "Ku dai kuka sani kanku ake ji." Cikin raha abokanansa suka raka shi. Aka yi barkwancin da aka saba tsakanin angwaye da amare. Daga ƙarshe aka yi sayan baki. Ƙawayen amarya da abokanan ango suka watse. Zara ban da yaƙe babu abin da take yi domin kar ta nuna wa Khalid ba ta so zuwan Walida ba. Khalid ya ɗauko manyan ledoji biyu duka cike suke da kaji. Gefe ɗaya katan kata ɗin lemuka ne, sai manyan yogurt da kayan ƙwalam da maƙulashe. Khalid da kansa ya ɗauki Walida ya kai ta ɗakinta. Haɗi da ajiye mata ƙaramin ledarta da ya saya mata kazarta guda ɗaya a ciki. Sai lemon jarka da alawoyi. A madadin Khalid ya fita, sai zauna a gefen gado. Shi kaɗai ya yi jim kamar mai nazari sannan ya furta. "Wannan wace irin rayuwa ce haka? Ni ban haifa ba, ba dangin iya ba na baba, amma na ƙare da dakon wahala." Walida da ke gefe ta zuba masa idanuwa kafin ta ce, "Ankul, magana kake yi?" Khalid ya wayance da dariyar yaƙi ya ce, "A'a Walida, cewa ne Walida ‘yar ankul. Yanzu dai ga naman ki, ko sai da safe zaki ci?" Walida ta leƙa ledar tana juye da kanta gefe, ta fara shinshine-shinshine kafin ta ce, "Amma dai wannan kazar ba gashin inji ba ce." Khalid ya zuba mata ido wanda kai ci ya kama shi. A daƙile ya furta, "Idan ba kya ci ki bari sai da safe kya ci." Khalid na gama maganar ya nufi bakin ƙofa. Tun bai ƙarasa ba, Walida ta yankare baki ta fashe da kuka.
Riƙe ƙugu Khalid yayi a ƙagauce ya dawo murya a shaƙe ce, "Me kuma?" Ledar kazarta ta nuna masa tana maƙale hannu ta ce, "Kazan nan ce take cizo na a hannu, kuma ni ka zo ka kwanta a nan." Da mamaki Khalid ya furta, "Kaza kuma? Gashasshiyar kaza ce take cizon ki?" Khalid bai rufe baki ba ya ji ledar kaza ta bada ƙaras alamun tauna ƙashi. Da sauri Khalid ya sake buɗewa, sai daga mamakinsa yana buɗe ledar ya ga sai taunannun ƙashi, wasu ma an yi dugu-dugu da shi. Cinyoyin kazan ne kawai aka cinye tsokokin ba tare da an taune ƙashin ba. Yana shirin yin magana ya ji Walida ta saki ƙatuwar gyatsa sannan ta ce, "Uncle, zan sha ruwa." Khalid ya gwalalo ido waje ce, "Ina kaza cikin ledar?" Walida ta ce, "To ai sai na sha ruwa zan ci." Khalid ya sake bankaɗe ledar ya ce, "Ba yanzu na buɗe kaza ba, har kika ce ba gashin inji ba ce ba?" Walida ta sake sakin gyatsa tare da ɗaukar tsinken sakace tana kwakule-kwakulen haƙoranta. Ta ƙashi. Khalid zuru yayi yana kallon Walida da take sakace tana lamshe ido. Sai da ta gama sakacen ta ɗago daga kishin gidan ta ce, "Uncle, ruwa nake ji." Ba tare da ya kalli wurin da yake tsammanin ana ruwa da yogurt ɗin suke ba, ya mika hannu har lokacin idonsa na kan Walida. Yana taɓa robar yogurt ɗaya ya ji ta faɗi garam alamun an shanya abin da yake ciki. Wannan karin sai da cikinsa ya kaɗa, amma don kar ya nuna mata ya ɗan tsorata, ya hau barin kunya da cewa, "Wai me yake faruwa ne? Kaji tun ba je ko ina ba sun ƙare? Shi ma yogurt ɗin an shanye shi duka? Wallahi duk uban da yake aikata min haka daidai nake da zamaninsa." Amarya Zara tana can zaune tana jiran dawowar Khalid ango. Kamshin kazan ne ya gama cika mata hanci. Banda haɗiyar yaro babu abin da take yi. Jin shirin Khalid ya yi yawa, yasa ta fara jin haushi, saboda tana tuna Walida wanda kai ce ke mamaye birnin zuciyarta. A hankali ta miƙe ta isa bakin ledar kazar. Ta faki ido tana kallon hanyar shigowa. Amma jin shirin da ta ji yasa ta kai hannu da niyyar buɗe ledar. Lokaci ɗaya ta ji kamar an ce, "Wayyo ni amarya kaza." A ɗan zabara Zara ta ja da baya tana waige-waige domin yadda ta ji kazan na magana raɗau a kunnenta. Da sauri ta nufi sashen da ta ga Khalid ya bi. Tana zuwa ta samu Khalid tsugunna gaban Walida yana cewa, "Walida, ki yi bacci, Walida ki yi bacci, kin ga antin kina can tana jira na." Walida ta kwaɓe baki kafin ta ce, "A'a, ni dai ka kwana nan." Ganin yadda Khalid yake lallaɓa Walida, ya tunzura zuciyar Zara. Tun daga bakin ƙofar ta saki uban ashir tana faɗin, "Khalid, me kake yi haka? Wai ni ce amarya ko yarinyar nan? Tun daga shigo gidan nan ka taho wurin yarinyar nan, ni na ce ina zaman jiran ka? Wallahi da na san wulakancin nan za a yi min da." Tun bata ƙarasa ba, Walida ta tashi zaune ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri anti." A zafafa Zara ta dakatar da ita da cewa, "Rufe min baki munafuka, ƙanƙanuwar ki da ke sai iya yi." Khalid ya miƙe jiki a sanye ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri Zara, ni fa ba wani abu ne ya tsaye da ni ba. Dubi ledan nan." Khalid ya yi magana yana ɗago Zara ledar kaza. Gan taunannin ƙashi ya ƙara harzuƙa ta ce, "Eh to, tunda kun cinye ganiyar iska dole ka nuna min ƙashi. Amma gaskiya Khalid ka cuce ni. Da na san cin kashin da zaka yi min kenan da." Khalid ya katse Zara tare da zayyane mata abin da ya faru. Da farko ta so ƙaryatawa, amma da ta tana abin da ta ji, sai tsoro ya sake kama ta. Suna nan tsaye, Walida ta ɗago ta ce, "Uncle, ku je ni fa bacci nake ji." Khalid ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Cikin shauƙi, so da ƙauna, ya riƙo hannun Zara suka wuce sashen su. Suna zuwa Khalid ya rungumo Zara yana kashe mata ido ɗaya ce, "Habibti, kin ga da kika kyau kuwa?" Kafin Zara ta yi magana suka ji magana kamar raɗa an ce, "Duk kyawunta ta kai kaza?" A firgice duk suka waiga. Khalid ya fara leƙe ta windo ya ce, "Zara, amma dai babu wanda aka bari a in kawo amarya ko?" A daƙile Zara ta ce, "Siyar zaman ɗaki, wa ya sani ko laɓa take mana?" Khalid ya wayance da cewa, "Haba dai, haba dai, Walida ba za ta yi haka ba. Yanzu dai, miƙo min leda kazan nan kiga." Zara ta yi baya cikin zaro ido tana faɗin, "Wa, ni? Ai idan ka gani a lahira kai na aka yi. Jin kunni na ji kazan nan ta yi magana. Kai, anya Khalid, gidan nan ka sa an yi masa sauka kuwa?" Khalid ya ƙarasa ya ɗauko ledar kaza yana cewa, "Banda almara, ya zai kaza ta yi magana? Kina dai son tsoratar da kanki ne." Yana gama maganar ya baje musu kaza suka zauna, sai da har lokacin Zara bata gama sakin jikinta ba. Ƙatuwar cinyar kaza Khalid ya ɗauko ya gutsira sannan ya miƙa wa Zara ya ce, "Buɗe baki my love." Zara ta buɗe baki, yana miƙa mata a baki sai ji ta yi, zuwet, an zuge tsokar sai ƙashi. Zara da take baki a buɗe ta kalli Khalid, shi kuma san bai lura da abin da ya faru ba. Wata tsokar naman ya sake ɗauko mata ya miƙa mata. A wannan karan Zara ta cinye amma tana yin tauna ɗaya ta ji an ce, "Wayyo cinya ta ni kaza."
Da sauri ta kalli Khalid ta ce, "Hubbi, ka ji me na ji kuwa?" Khalid ya tura tsoka baki yana tauna ya ce, "Zara, don Allah ki kwantar da hankalinki. Nan fa gidanki ne, kar ki tsorata kanki." Babu yadda ta iya, haka ta ja bakinta ta yi shiru, domin ta ga Khalid bai da abin da ta faɗa ba. Yana sake bata kazar ta nuna masa ta ƙoshi. Sai lemo ta sha kaɗan, amma har lokacin zuciyarta wasu wasi take mata. Bayan sun kammala, Khalid ya tuna da wani magani da abokanansa suka bashi. Da sauri ya tashi cikin dabara ya nufi kicin. A can ya buɗe jarkar ya shanye gaba ɗaya. Ita ma Zara yana fita ta zuge jakarta ta ɗauko wani tsimi da aka bata ta shanye. Tana jin motsinsa, ta wurga jarkar ƙarƙashin gado. Khalid na zuwa ya cire kaya ya ɗaura tawul yana faɗin, "Diya, bari na watsa ruwa sai mu ɗaura alwala mu sallah ko?" A kunyace Zara ta amsa tana sanya kai ƙasa. Ita a dole kunya take ji. Tana nan zaune Khalid ya faɗa ban ɗaki. Shiga Khalid ba wuya ta fara jin kyarkyara a ƙofar ɗaki kamar kaza za ta saki kwai. A hankali ta tashi ta leka ta window. Ga mamakinta sai ganin ta gashasshiyar kaza na rawa babu kai a jikinta. Ajiyar zuciya ta sauke, zuciyarta na lagude ta ji an furta, "Mu kashe mu binne mu sha amarci da angona." Khalid da ke toilet ɗin cikin ɗakin bayan ya sakale tawul yana shirin kwara ruwa a jikinsa, kamar almara ya ji an ce, "Sannu mijin kaza." Da sauri ya waiga yana dube-dube, nan take ji kamshin gashasshiyar kaza ya game hancinsa. Yana shirin janye tawul domin ya fita, ya ji an shafo bayansa. Da gudu ya fuski tawul ya hau kicin ya ɗaurawa. Hannunsa har rawa yake zai buɗe ƙofa ya ji an sake cewa, "Mijin kaza, yau fa ranar farin ciki ce." Wani tunani ne ya faɗo wa Khalid, ya ga idan ya ƙarfin halin yin magana, ko ma waye zai tsorata shi za su dawo daidai. Tsayawa ya a wurin ya ce, "A gidan uwarwa na zama mijin kaza, ga matata can Zara ɗaki." Yana rufe baki ya ji an ce, "Ga sha magani ka sha min don mu sha soyayya, kaga daga yau zuwa kwanaki zan fara sakan maka kwai, zo ka ja gona." Kafin ya yi wani yunƙuri ya ji an fuski tawul ɗin, ya ji alamun yatsun kaza na tsikarin sa jiki. Khalid bai zaci lamarin haka yake ba, da haka ya kai duka da gwiwa hannunsa a daidai wurin da yake jin ana kartarsa da yatsun kaji. Yana kai dukan ya ji siririyar murya ta sake cewa, "Haba mijin kaza, kar ka bari mu haka da kai." Hanta cikin Khalid ba ƙaramin kaɗawa ta yi ba. Da farko ya ɗauka idan ya kuntuma mai magana a shar za su dawo daidai. Yana tsaka da tunanin ya ji an dafa kafaɗarsa ana cewa, "Mijina na bayan ma gardama ya so ya yi min, kai ma kakka min haka mijina, domin idan ka min gardama gundule ka zan yi." Khalid ko saurara bai gama yi ba, ya zuba uwar ƙara yana ƙoƙarin jan ƙofa amma ta ƙi buɗuwa. Ganin ba shi da mafita ya sa ya fara ƙwala wa Zara kira, domin yadda ya ji ana shafar ƙeyarsa abin ba ƙaramin tsorata shi ba. Zara ba ƙaramin tsorata ta yi ba, da haka ta koma can ƙuryar gado ta duƙunƙune kanta a ciki. Tana nan zaune ta ji ƙarar da rawa kan gado. A hankali ta zaro kanta domin ganin abin da ya faɗo, saboda ilahirin cikin ta rawa yake yi. Ta gama tsorata har ta iya gari na wayewa za ta koma gidansu, idan ya so sai dai Khalid ya neman mata wani gida. Zara na ɗago kai ta ci karo da ƙatuwar soyayya cinye kaza, tana murginawa tana faɗin, "Sai ni ƙanin kaza wato zakara, yayata za ta sha amarci da mijinta Khalid, ni ma ga tawa amaryar tana jira na, amma ni dai ki gabarce ni, ɗan ƙunan baƙin wake ne, amaran mata nake bi ina kaiwa farmaki." Zara ta waro ido waje, domin ko a mafarki ba taɓa tozali da abin da ta gani ba. Tana nan zaune ta ji Khalid ya ƙwala ihu yana kiran sunanta. Zara na jin haka ta fasa ihu cikin tashin hankali tana cewa, "Khalid, don Allah ka fito, kaga kaza tana magana, wallahi gidan na aljanu sun yawa a ciki." Zara na rufe baki, ta ji cinyar kaza gabanta, ta buga tsalle ta ce, "Ki daina mayar da ni mace, dan ni ba kaza ba ce ba, yanzu haka haƙƙina na zo karɓa, ya mu ɓarje amarci." Cinye na gama magana ta fara fusko zanin Zara. Nan take Zara ta fara jan zaninta suka fara kiceniya da cinyar kaza. Turƙa shi. Khalid na ji abin da Zara ta ce, ya sake waiga ya fusko tawul ɗin yana faɗin, "Wallahi ni ma ina cikin wani hali Zara, ki kawo min ɗauki." Daga bayan sai ga an ɗauke tawul ɗin an yi saman toilet ɗin da shi aka ce, "Wallahi ka bani haɗin kai, ko na kira ƙanne na zakaru su sheme min kai na haƙe maka yanzu." Khalid na jin haka ya rushe da kuka kamar ƙaramin yaro har da majina ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri ku sake ni, wallahi ni ba mijin kaza ba ne." Shiru ya ji ba amsa masa ba. Da haka ya yi tsammanin ko an rabu da shi ne. Ƙofa ya ci gaba da fuska yana bugawa da ƙarfi. Kamar almara sai jiya ƙofa ta buɗe. Da sauri ya fice daga ban ɗakin. A lokacin ya samu cinyar kaza na take cinye shiga zanin Zara. Daga wurin da yake a tsaye kukan kura ya faɗa kan gadon da niyyar ya janye matarsa daga kaidin cinyar kaza. Sai jiya an ɗauke shi an buga da ƙasa. Sannan ya ji an ce, "Ka tashi ka sa kayanka, ka tafi wani ɗakin ba wannan ba. Kuma kar ka sake ka tafi ɗakin da babu ɗan adam a ciki. Idan son samu ne ka je ɗakin Walida ko ta zo ta same ka."
Khalid duk irin buguwar da yayi bai sa ya kare bai sake cewa, wai uban waye yake son shiga tsakanin ma'aurata a daren amarcin su? Babu inda zani, kowane matsoraci ne ya fito mu yi gaba da gaba. Khalid tun bai rufe baki ba, sai ce ya an saman fanka da shi, ƙafafuwansa na jikin fanka, kansa yana ƙasa yana reto. Tsoro, azaba da wuya ta sa ya sako fitsari daga sama ba tare da ya sani ba. Zara na ganin an ta sama hallaka mijinta, ta sa kuka tana faɗin, "Don Allah ku ƙyale shi, kar ku kashe min mijina." Zara bata rufe baki ba sai ji ta an turo ƙofar ɗakinsa an shigo. Khalid yana daga saman fanka, idanuwansa suka hasko masa wata ƙatuwar kaza. Tsayi da girman kazar za su yi girman yaro mai shekara 4. Cikinsa ne ya fara kaɗawa, cikin rawar murya ya ce, "Wayyo Zara, kaza!" Zara na shirin yin magana, kaza da take tafi tinkis tinkis, ta karɓe zancen da cewa, "Haba mijin kaza, zuwa ne da kaina ba aike ba, na tafi da kai mu ɓarje amarci, ko na biyo ka sama angona." Khalid ya fara saka hannuwa yana kare jikinsa ya ce, "Don Allah ki koma, ni wallahi ba mijinki ba ne ba." Khalid tun bai rufe baki ba, kaza ta hau saman madubin Zara, tana tafi tana wata irin girgiza za ta ɗafe saman fanka. Zara na daga zaune, cinye kaza ta ce mata, "Zara, ki bani haɗin kai ko na yi kidnapping ɗinki." Khalid na ganin kaza ta tunkaro shi gadan-gadan, ya sake ƙwallar ƙara yana faɗin, "Zara, kaza, wayyo za ta min fyaɗe." Zara ita ma ta kanta take yi, don haka ta ce, "Khalid, zakara zai kidnapping ɗina." Kaza na hawa saman fanka ta yi tsalle, ta maƙale hannun Khalid tana cewa, "Ango na." Khalid na jin yadda kaza ta cafke hannunsa, ya ware murya cikin tashin hankali ya ce, "Wayyo Allah kaza za ta haike min, wayyo Allah kaza za ta min fyaɗe." Kazar ta rangwaɗar da kai gefe tana girgiza tozonta ta ce, "Ango na, yau fa ranar farin ciki ne, ka taimaki kanka ka bani haɗin kai." Tana gama magana ta miƙa bakinta wurin setin fuskar Khalid ta ce, "Matso na sumbace ka masoyi." Khalid ya juyar da kai gefe yana tofar da yawu. Kazar ta tashi sama fur kamar tsuntsuwa tana kaɗa fuka-fukanta. Bata da ko'ina ba sai kan tafin ƙafar Khalid da suke can saman fanka. Khalid na jin kaza daidai ƙafarsa ya bashi da wani matsanancin kuka tare da faɗin, "Wayyo Zara, kaza za ta mayar da ni zakara." Kaza ta sa faratan ƙafarta ta shafa gwiwar Khalid tana faɗin, "Me yayi saura angona, da kai da zakaran ai duk ɗaya ne a wurina." Zara na shirin yin magana ta ji cinyar kaza ta ce, "Amaryata, ki bani dama, kar na tafi da ke a neme ki a rasa." Zara na cin haka ita ma ta fashe da kuka, domin wannan karan ta kai makura, ta gama sadakarwa rayuwarta. Ta riƙa shi. To masu sauraro, ga dai cinyar kaza da take kiran kanta da zakara za ta haike wa Zara. Ga kuma ƙundumemiyar kaza ta zo su sha amarci da angonta. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.